Ba. Bayan ku annabin Allah wani bai iya bashi girma ba. Bayan ku annabin Allah wani bai bautarsa daidai ba. Bayan ku annabin Allah wani bai daidaita bayi ba. Bayan ku annabin Allah wani bai yi sufa da suna ba. Bayan ku annabin Allah wani bai taɓa ba da gata ba. Bayan ku annabin Allah kowa bai zo da komai ba. Bayan ku annabin Allah kowa bai riski farko ba. Bayan ku annabin Allah wani bai taɓa canza komai ba. Bai san Allah da bayi ba, bai sauya duhu da haske ba, bai kai ku kira da nisa ba, ba a bai wahayi haƙiƙi ba, bai keta sama'u ya je ba, bai san haƙul yaƙini ba, bai sauke wata da rana ba, wani bai taɓa raya komai ba, ba a bashi isa gaba ɗai ba, kuma bai zo tun a farko ba, bai iya ɗaukar tajallai ba, bai iya magance komai ba, bai ɗau nauyin halittu ba, bai zama rahama ga bayi ba, bai san ƙarshe da farko ba, ba ai aka wani dan shi ba, wani bai zance da kura ba, kuma bai magana da gawa ba, bai wa dutse kwatance ba, wani da bai aiki jaki ba, bai sa Jibril jewa ba, ba zai iya ƙirga haske ba, bai san adadin ruwa kan ba, bai sa iska kaɗawa ba, kuma bai yi ruwa da rani ba, haka bai kyauta da ƙamshi ba. Wannan matsayin na annabi ne ba su tara isa da kowa ba. Dukkan girma na annabi ne ba su tara isa da kowa ba.
Dukkan girma na annabi ne ba su tara isa da kowa ba.
Da bani da gomashin kudura na ganin girmansa sarki na. Daga alshir haƙƙi na ta zuba ko ba komai a bakina. Ya Allah kai da man kashe fidan alfarmar masoyina. Yau ma dai ambatansa nake, ƙaunarsa nake farin duba.
Allah sirrin salatin nan da kake masa sanda ba kowa, adadin bautar da annabi ke maka babu zama bare tsaiwa, da motsin zuciyarsa cikin zatin kama mallakin kowa, ka daɗe masa sauyawan tafiyarsa cikin hasken kana tuba.
Allah bawanka ne ya haya mai sabo mai yawan rauni, in sai mutumin ƙwarai ne zai roƙe ka ina da ruɗani. Waye Allah mutanen banzan in ba kai barabani, wayo hasken ka zan mayabo ba dan na gane komai ba.
Sirrin kudubul azimi da shi zan kama kafa a ya kafi, da gunjin nan na gaufi ya uzuma na cikin lilafi, da tasirin rijalul gaibi ka kaf a ciran dukan khaufi, a kai ni cikin gidan halarar na faɗi ban ɓoye komai ba.
Keɓantaccen buwaye nan zan yabo abin nema, mai tasiri da tasirin Allah makurar cikar girma. Shakundun mai mukamin kankat mai makauna alfarma, Allah sarki ma'aiki bawa ban taɓa canza komai ba.
Sai dai wallahi tallahi ba bawa ne na bauta ba, shi bawa ne na soyayya a saman bauta abin duba. A halatta jininmu dan Allah yau ba zan kwan a ɓuya ba, ko masu kisan suna hauka ba za su kashe matacce ba.
Ra'ufu Rahimu annabi ne a kira shi Azizu ba komai, al'awwal mutahal kadari a idansu ilahu yayi komai. Iko da nufi suna hannunsa matinu matattarar komai, da ba shi ba halitta duka ban bar yanayi da haske ba.
Dukkan girma na annabi ne ba su tara isa
Ne kan kadarinsa sha nema, ba wanda ya san irin isuwarsa, uban daraja uban girma. Soyayya ce ta samu muke magana, wallahi ba dama, sai dai tuba muke, Allah ya fi mana, rabbu mun tuba.
Sunaye har sifofin Allah kan ba su kai shi girma ba, haka ne dukkan wani Allah bai san Mahamudu cibi ba. Ya ɗau sirrin tajallin zati ba wai sai a ɓuya ba, masanunu matattarar iko nan ma ban ware komai ba.
Shi ya fi kowa sanin Allah, dukkan buyansa ya risko, ya san shi ta babu har da akwai, kowane haskensa ya ɗauko. Ganin zati, ganin ruhi da hasake da hayata ko dukkan nau'in tajallin Allah bai huji bai a komai ba.
Ka so shi fiye da kan kabarin ne kuma wajibin kowa. Mahamudu majinginar kudurar Allahu matattarar baiwa. Mai san Allah ya so shi kurum, Allahu da kansa ya yi tsawa. Bin Allah na cikin bin annabi, kai jama'a mu je duba.
Annabin Allah, masoyin Allah, zababban sayar da je, kuma khairul khalqi ne, wannan matsayi ne na sawan zaje. Azimul qadri annabi ne, dukan wata martaba ya je, ai maratibu din kasansa suke, billahi arshi ba ba ba.
Eh, magana kan ɗaukakar bigiransa gurin Allah fa ta girma. Yanzu kaji yana faɗin abdi ta cika da isa da alfarma. Kai ka ce banda shi bai da bawa ko kuma babu komai ma. Haka ne mana dan huwal abda haƙƙan bai yi kini a komai ba.
Aula min anfusil kulli, har abada ba a bashi tsara ba. In ka bi shi ka ce ina bin Allah, to ba ka canza komai ba. Baiwar Allah ga bayi ni ba zan ki faɗi da ƙarfi ba. Ya take dukan wani Allah, shine sama ban yi wargi ba.
Dukan girma na annabi ne ba su tara isa da kowa ba.
Ba imani da Allah sai ka yarda da shi cikin komai. Bai'ar Allah tana hannunsa gaba ɗaya, baka jin komai. Shugaban dukkan halitta ne tare kowa cikin komai. Haɗe farko da ƙarshe ya fi gaba ɗaya ba tsirari ba.
Wani girman in ilahu ya bashi yana rikitar da kowa ma, da garinsa da rayuwarsa yake rantsewa dausayin girma, ko yayi rantsuwar a gare shi ta jallu zati ba dama, yana kunyar kiran sunansa mujarrad jalla tuba.
Ya hana kirayi sunan annabi zalla, yan uwa kunji. A dai ce ya Rasulullah da irin haka ya faɗa mun ji. Daga murya amma saman sunansa akwai matsala idan aji. Ƙur'ani ya yi tafsirin wannan bai ɓoye komai ba.
Idan ya kira mutum Allah ke amsawa cikin sauri, idan aka mar salati shi ke ninkawa a kan tsari. Allah ya karrama shi da yin Isra'i sayyidul khairi, shi shi ɗaya tak ya je mi'raji ba su jira da kowa ba.
Eh, shi ne aka tsaga kirjinsa har so huɗu, shugaban kowa. Ya tsaga wata ya sauke shi kas matsayin da ya shallake baiwa. Baya sabo bare kuskure, murfin kudura gwanin tsaiwa. An gafarta ma bayansa da gabansa ubangidan tuba.
An ba shi jawami'ul kalimi da mafatihu jauhari fardi, shi ke da kaza'inul ardi maulana murshidi nadi. In ka ji mamallakin nasara to shi ne ka'idul hadi, dan shi Allah ya girmama karnin da ya zo ba fa kowa ba.
Saman sama shi ake nema. Mai kallon baya tamkar gaban mu midul ƙauna an sama. In ka gan shi cikin mafarki shine bai taɓa daina haske ba.
Dukan girma na annabi ne ba su tara isa da kowa ba.
Masanin dukkan abin da ya ɓoye idan ya so ya zan fili, gwani mai khatimin annabta sha daraja a can koli. Matsayinsa na fil azal ma ya sa kaunu shiga cikin hali, balle a matsa cikin abadiya ban ga jikin da zai sha ba.
Eh, shahidan wa mubashiran wa naziran, annabi garkuwar kowa. Haka shine da'iyan ilallahi, a nan kudura take jewa. Surajan ne muniran nurin lahi, madogarar baiwa. An bashi shafa'atul uzuma, turka shi abin nufin tuba.
Duk wanda ya baiwa aljanna ta bayo a nan gurin sarki, ko da kuwa kai ka zan iblis sai ka shiga babatun aiki. Kai ya kulle a nan ƙirji ya razana malikul mulki, wani aikin sai shafi'ul wara ba a bashi sa'a a komai ba.
Eh, farkon tashi a ranar kiyama bariki ni maulana, natsuwar dukkan wani Allah ai sai Mahamudu gatana. Shi ne farkon shiga aljanna, ya sanya sufa cikin suna. Wa awwal shafi'in wa mushaffa'ini, ban ƙara komai ba.
Damansa akwai wasila, ku kalli fadila ya haɗe girma. Kujerar nan guda ɗaya ce ta muƙamul izzi an sauma. Ga tutar godiyar Allah ta luwa'ul hamdi ba dama. Shine mai kafara a kiyama sha kundin farin duba.
Eh, al'awwal kwarjinin Allah mai zarce dukan iyakoki, mai canza shirya da nufi, kai ga sarki gaban sarki, mai da wuta da zama aljanna cikin sauƙi a sha tafki, mai sa rahama da share azaba, annabi ne gwanin rabba.
Manzan Allah da ku muka san da akwai Allah yana gata. Manzan Allah da ku muka zan bayin Allah muke bauta. Manzan Allah ku yarda mu so ku kaɗai shine bukatata. In kai wannan muradi ya cika ko ba a canza komai ba.
Girma na annabi ne ba su tara isa da kowa.
Na yarda da kai irin yardar tauhidi mai gidan bayi. Na bi kai irin biyayyar Allah sidi da kai nake koyi. Na bi ka wuya gaba ɗaya yadda kake so ka riga kayi. Yi ma shirka da ɗai abadan ba zai zama tsautsayi na ba. Yi ma shirka ko har abada ba zai zama tsautsayi na ba. Yi ma shirka ko har abadan ba zai zama
tsautsayi na ba.